Neman zaɓen shugaban ƙasa a Senegal. Shugabannin ƙasashen duniya sun yi amfani da kakkausar murya wajen yin Allah wadai da harin da ƙungiyar IS ta kai a birnin Moscow. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, ta bakin mai magana da yawunsa Farhan Haq, ya bayyana harin a matsayin ta'addanci da ke ci gaba da yaɗuwa a duniya, tare da mika ta'aziyya ga iyalan waɗanda harin ya ritsa da su da kuma gwamnatin Rasha. A nata ɓangaren, fadar mulki ta White House ta Amurka ta aike da saƙon ta'aziyya ga ƙasar Rasha, inda ta ce hotunan wannan al'amari na da ban tsoro da wuyan kallo. Shi kuwa shugaban ƙasar Sin, wato Xi Jinping, wanda ke ɗasawa da ƙasar Rasha, ya mika saƙon ta'aziyarsa tare da jaddada cewa ƙasar Sin na adawa da duk wani nau'in ta'addanci. Su ma shugabannin ƙasashen Jamus da Japan da Italiya da Belarus da Mexico da Venezuela sun mika saƙon ta'aziyarsu. A nata ɓangaren, ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana kaɗuwarta game da harin na Moscow, tare da bayyana cewa ƙungiyar na goyon bayan waɗanda wato bala'in ya ritsa da su. Rasha ta cafke mutane 11 tare da wasu 'yan bindiga huɗu da ake zargi da hannu a harin da ke kasancewa mafi muni da ƙasar ke fuskanta ta a tsawon shekaru 20, a cewar fadar Kremlin. Sabbin alkalaman da hukumomi suka tattara ya nunar da cewa mutane 143 suka mutu a harin da ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kaiwa. Hukumar leƙen asirin ƙasar ta FSB ta sanar da cewa an cafke mutum huɗu ɗauke da wato da ke da hannu a harin akan hanyarsa ta zuwa ƙasar Ukraine, inda suka dawo da su Moscow domin ci gaba da gudanar da bincike. Shi ma wani ɗan majalisar dokokin Rasha, Andrei Kartapolov, ya ce idan har ta tabbata cewa Ukraine ce ta kitsa harin, to akwai buƙatar Rasha ta zafafa hare-haren da take kaiwa Ukraine. Amma Ukraine ta nisanta kanta daga harin gala, wato harin gidan gala a birnin Moscow. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya isa Masar a shirye-shiryen zuwa kan iyakar Rafa da ke tsakanin Masar da zirin Gaza da Isra'ila ke ci gaba da lugudan bama-bamai babu kakkautawa. Guterres zai yi ziyarar gani da ido da kuma tattaunawa da ma'aikatan da ke gudanar da ayyukan jin kai a yankin, a daidai lokacin da ma'aikatar lafiyar zirin Gaza ke sanar da alkalaman mutane akalla 32,142 kenan da suka mutu tun bayan fara yaƙin har zuwa wayewar garin yau Asabar, da galibinsu mata ne da ƙananan yara. Duk da kiraye-kirayen tsagaita buɗe wuta da kuma matsin lamba daga ƙasashen duniya, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba zai saurara ba har sai haƙarsa ta cimma ruwa na murkushe mayaƙan Hamas. Ziyarar ta Guterres na zuwa ne a daidai lokacin da aka shiga kwana ta shida a gumurzun da ake yi tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas masu ɗauke da makamai a harabar asibitin Al-Shifa da ke tsakiyar birnin Gaza. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. 'Yan takarar shugabancin ƙasar Senegal sun kammala gangamin ƙarshe na yaƙin neman zaɓe bayan dambarwar siyasa da aka fuskanta sakamakon ɗage zaɓen watan Fabrairu. Sai dai babban ɗan takarar adawa Basiru Diomaye wato Faye ya samu goyon bayan Karim Wade, wanda aka hana ma takara, da kuma ƙarin wasu 'yan siyasa biyu da suka janye takararsu. Sai dai ɗan takarar gwamnati Ahmadu Ba na samun goyon bayan shugaba mai barin gado Macky Sall. Kimanin mutane miliyan 7 ne za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen da za a gudanar a gobe Lahadi, da hakan zai sake ɗora ƙasar kan gwadabe mai kyau na dimokuraɗiyya a ƙasar da ke kasancewa abin kwatance kan shugabanci na gari da cigaban dimokuraɗiyya. Masharhanta sun yi hasashen cewa ta 'yan takara guda biyu ne ke kan gaba, wato tsohon firaministan ƙasar Ahmadu Ba da kuma wani fitaccen matashi Basiru Faye da kuma tsohon magajin garin birnin Dakar Khalifa Sall. Sojojin ruwan Indiya sun cafke 'yan fashin teku 35 na yankin Somaliya da suke zarginsu da hannu wajen kaiwa jirgin Indiya na MV Rain hari, inda suke kan hanyar su ta zuwa Indiya domin yi musu shari'a. Sojojin Indiya sun yi nasarar kwato jirgin da 'yan fashin tekun suka kai wa hari tare da kuɓutar da mutanen da mayaƙan suka yi garkuwa da su. A wata sanarwa da kakakin sojan ruwan India Vivek Medwal ya fitar, ya ce wannan ne karan farko a tsawon shekaru 10 da sojojin India suka yi nasarar cafke 'yan fashin tekun tare da gurfanar da su a ƙasar ta Indiya. Jirgin ruwan na Indiya na daga cikin jiragen dakon kaya da mayaƙan suka wato mayaƙan wato 'yan fashin tekun kenan suka ƙwace tun daga shekara ta 2017. Inda dai na ci gaba da yaƙi da ayyukan 'yan fashin teku a yankin wato gabar tekun Adan da Bahar Maliya har ma da arewacin tekun Arabia da ke fuskantar hare-haren mayaƙan Huti da ke samun goyon bayan Iran a baya-bayan nan. To ƙarshen zagaye na farko kenan na labaran duniya, yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar.
Sauraro, barkanku da warhaka. Barkanmu kuma da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na ciniki da masana'antu, wanda a yau zai duba farashin shinkafa a jamhuriyar Nijar, ƙasar da ta yi fama da tarin matsaloli na takunkumi daga ƙungiyoyin ECOWAS da UEMOA, kafin daga bisani su ɗage wannan takunkumi bayan wata 7 da kaka bashi sakamakon juyin mulkin da ya gudana na ran 26 ga watan Yulin bara.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe dan suke da riba cikin zamanina.
Sanin kowa ne dai shinkafa ta yi tashin goron zabi a ƙasar ta Nijar kai tsaye bayan da aka saka mata takunkumi. Sai dai daga bisani gabanin wannan wata na azumin Ramadan, ofishin ministan kula da harkokin kasuwanci na ƙasar ta Nijar ya fitar da wani sabon farashi na shinkafa. Lamarin da ya sanya al'umma ta soma nuna jin daɗinta ganin cewa za ta samu sauƙi daga tsadar rayuwar da take fuskanta. Sai dai kuma har ya zuwa wannan lokaci lamarin ba haka yake ba, domin kuwa 'yan kasuwa sun ce an ɗauki wannan mataki ne ba da su ba. Alhaji Sani Shekarau shine shugaban 'yan kasuwa masu shigo da kayayyaki na abinci.
Yau duk inda aka sayar da shinkafa komai ya tsaye dan firin da an ka ba da, duk wanda ya saida to insha Allah bai koma ya so shinkafa, zai shiga faɗuwa. Mun sani kuma ba mu aki zan gwamnati da wannan abin da ta yi, saboda duk abin da baka sani ba in mutum ya shi kana iya cewa kaya ya mishi. Mu mun son yau a tambayi banki ɗinmu wanda mutane ke tura kuɗi ƙasashen wanda canji da ka je banki za su faɗa maka ga yadda aka canji yau, ga yadda an so kaya yau. Rudani ta zo cikin region Niger duk gaba ɗaya, duk mai sai da kaya hankalin shi ya tashi bisa ga shinkafa, amma insha Allah in Allah ya yarda ba za mu dekuraje ba.
To Alhaji, ya yanayin shinkafar yake a yanzu? Sannan me su 'yan kasuwan naku suke cewa dangane da wannan farashi? Za ku rintse idanu ne ku sayar da shi a haka kamar yadda gwamnati ta tsaida?
Ka san shi iko iko ne, in yan matsa mu saida dole wadacce muna saidawa. To in an ka saida ba a kawowa ne, tunda mutum bai ganin hasara cikin ton guda, wallahi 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 jikka 85 mutum ka faɗuwa in dai ka saida shi yadda aka can nan. To ko dala guda ka faɗa cikin tahiya hasara ce, bale a ce ka faɗa jikka 85 ga ton guda.
To Alhaji, wai shinkafar akwai ta isassa a halin yanzu a ƙasar ta Nijar?
Yanzu akwai shinkafa, amma wuri da yawa an kashe babu shinkafa da zaka sari, tunda shi mai kawai ya duba babba hasara ce zai yi. Bari in baka misali kaɗan ne, in ka sai kamar ton 40 yanzu, ton 40 nan abin da zaka faɗa miliyan 3 da jaka 400 zaka faɗa. In ka sai ton 100 abin da zaka faɗa miliyan 8 da jaka 500. To kenan shi mai shinkafa grossist ba kai zuwa ka sai ga mai shinkafar, shi ko mai shinkafa dole in ya ina ɗaya biyu uku bai sai da shi mata hankali gare shi. Odar da an kai saboda azumi shinkafa ta shigo hannunmu ba tana bakin ruwa. To abin da muka wa gudu ba mu sani ba, lalle in mutum ya ga faɗuwa zai shiga hasara, kar ya je ya faɗa da funusar ɗin shi ko da banki ɗin shi, kaga ba shi kawo kaya. Amma abin da za mu kira ga gwamnatinmu, insha Allahu nan da ɗan kwana 2 za mu ɗauka tawagata, za mu ta yi Cotonou, za mu ta yi Lome, za mu ta yi Akara, duk inda 'yan kasuwan mu suke, ko da daɗi ko ba daɗi ba za mu yadda su sai da kaya can waje su shigo mana da kaya cikin ƙasar nan tamu, tunda ba mu da wata ƙasa sai wannan. Wannan sojojin abin da suka tambayi mutum farko suka ce muna ya kamata mu kama 100%, mu dai bisa kasuwa mun kama 100%, amma akwai mutane cikin gari waɗanda ba su sani ba sai su ce wallahi 'yan kasuwa ba na ƙwarai ba ne ya haka. To wallahi ina tsammanin dai wanda aka ce ma wallahi in ya san Allah ya san kuma Allah to sai yadda wallahi sako guda mutum abin zai faɗuwa jikka 2 da 25 mutum zai faɗuwa.
To Alhaji Shekarau, wai ku 'yan kasuwa ba tare da ku ne aka yi wannan zama aka tsaye da wannan farashi da gwamnati ba?
A to ni ban da labari, kuma yan fartatar din ba wanda ce mishi na labari, tunda yan fartatar din ba mu nisa ga juna, duk abin da aka yi inda bisa kasuwa ce a nan Nijar.
Batu ne da ya ɗauki hankalin su ma tsaka-tsakiyar 'yan kasuwa masu saye daga manyan 'yan kasuwa suna sayarwa a cikin shaguna. Kuma cewar Abdulkader, ɗaya daga cikin 'yan kasuwar, lalle bayan sun sayi shinkafar ne a farashi maras sauƙi wannan doka ta fito.
Wallahi farashin mun shi farashin da gwamnati ya ba da, amma farashin da aka ba da ba mai sai da haka dan saboda mu ba mu so shi a hakan ba. Kuma hallon mutane suna zuwa suna tambayar farashin shinkafa, sun gwamnati ya ce shinkafa 13,500, amma kuma mu da kanmu ya wuce 13,500 tun da tun sari mun so sisan mil sisan dimil an ba mu resi kuma ga ta nan gare mu.
Kenan mun ce mu sai da haka nan, kenan an samu waduwa sosai sosai. Kuma mu mun tai kasuwa mu koma mu so dan mu ji koya ne farashin haka ne, kun ba sai da muna haka nan ba ta zo ta da gare mu ba.
To ya kuke da abokan cinikayyar ku masu sayan shinkafa idan sun zo wajen naku a wannan lokaci?
Suna ganin lemu sosai sosai, kuma tun da an ce ta koma 13.5 nan, kowa zauwa ke na tambaya, kowa zauwa ke na tambaya. In ka ce ba haka nan ne, sai mutane su ta ganin lahin mu, mu ba mu sai da za mu yi ba.
Ganin yadda wannan cece kuce ya yi yawa kan batun na shinkafa da ma wasu batutuwa da suka shafi kayayyakin da al'umma ke saye don amfanin yau da kullum, ministan kula da harkokin kasuwanci na ƙasa ya yi wani taron manema labarai inda ya yi bayani kan halin da ake ciki. Na Yusa Djimrao shine mai baiwa ministan shawara, cewa ya yi.
Zancen shinkafa wanda mutane ke ta kuce kuce bisan shi, mun tsaye da wannan farashi a nan ya mai jika 13.5. Bayan mun kiyasi ne, mun yi lissahi, mun samu su ribar da muka samu ta 5%, shi ne muka tsaida wannan buhun shinkawa 25% 5% Brazil akan jika 13.5. Kuma haki ake saida ta. Yanzu kun gani biriga da gare mu ko ina suna yawo. Wanda ya ce bai saidawa, doka ce dole mu saida maka, ko baka saida dole mu saida maka a hukumance. Kenan ban mu ɗaukar doka mu yi wasa da ita. Shine mun ce ma 'yan kasuwa kowa shi ba da kai bori ya hau, saboda wanga karon ba harka wasa ce ba. Su da kan sun gane, kuma ina tsamma sun duko. Mutane su iya ganewa ke ofishin ministan kasuwanci a dage muke ko da yaushe mu ƙarfi kukan al'umma kuma mu ceci al'umma. Shine aikinmu. Kowa ya ci lahiya, kowa ya kwanta lahiya. Yanzu nan zuwa gaba za mu ba ku layi tsanwa, abin da aka ce ma numero vert a turance, wanda duk wanda ya ga abin da bai cancanta ba ya kirin ya bisa wannan layi, mu ɗauki ƙwararren matakai bisan kowa.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamani na.
Lalle dai ta tabbata cewa gwamnati na son ta yi amfani da ƙarfi wajen tankwasa wuyan 'yan kasuwa kan wannan batu. Sai dai a cewar Muktar Mega, idan aka tilasta musu sayar da wannan shinkafa a farashi na gwamnati, lalle fa an takura musu.
Ka san dai harkan nan akwai wuya. Tun da shinkafa wanda mutum ya saye jika 15.5, haka nan ne ton nan yana tashi gare mu. Banda transport fa, kuma an ce yanzu a saida shi jika 13.5. Ha? Ina za mu? Wanga harka ne wanda ya kamata a diba shi. Paske mu 'yan kasa ne. In dai mu muna da hanya mu sai da shinkafa ko jika 10 ne, mu shi dai ne muna fata. Paske yau garin nan yana cin lokaci wanda ana so kowa ya kama. Amma wallahi dokan nan a ta dai a diba da kyau. A ce dubu mutum ya hadi jika biyu biyu. Yanzu akwai kwamersan wanda ba su nan gama sai da shinkafa. Paske suna tsoro gwamnati ya zo ya ce sai an sai da shaka mutum ya ta pert. Ka gani? Don wanga ba harka ne.
A fuskar sauran masu bibiyar lamarin ƙasa sau da ƙafa, har ma suna magantawa ta shafukan sada zumunta irin su Sumaila Ahmadu, na ganin cewa sai fa gwamnati ta nuna a zahiri tana yi idan ana son a ji sauƙi a fannin rayuwa.
Wato wannan magana rage shinkafa da aka ce an rage shinkafa, gwamnati ce ta huɗu ya bayan kasuwa ba ne suka rage. Sannan ita gwamnati me ta shirya kahin ta zo wannan wurin? Sannan ita gwamnati ba ce tanadi ba na abin da ya shahi rumbun tsumi na irin wannan matsalar in ta samu. Babu yadda za a yi ya zamanto inda ake ɗauko kayan jiya daga Benin ne ake ɗauko su. Yanzu sai ya zamana sai an koma daga Togo an shigo ta Burkina Faso, kuma kwana nawa suke akan hanya kayan. Kana a nan kuɗin sufuri ya karu, su kansu motocin sai da ta kai 'yan kasuwa mu bisa samun motoci wanda su ɗauko musu kaya saboda wannan kwanukan da ake, saboda mai babban mota bai yarda ka ɗora mai kaya ya kwan 30 a cikin mota. Ga kuma a sha'anin tsaro. To kaga wannan duka yana daga cikin abin da gwamnati ya kamata ta tsinkayo kahin a zo nan. Sannan ita wannan gwamnati lokacin da ta yi juyin mulki, na ga gwamnonin jihohi ai tun daga na Maraɗi da Magaran da sauransu duk sun wuta sun buri wuri cikin karkara inda ba a samu abinci ba. Sun tattaro wannan sakamakon a hannunsu. Yau da suka tattaro sakamakon me suka ma al'umma?
Tun dai wasu magidanta suka soma tunanin nesanta kansu da ita kanta shinkafar domin maye gurbinta da wasu nau'uka na kayayyakin abinci. Yayin da hannu ɗaya kuma ake ƙara baiwa manoma kuzari domin samar da kayan abinci na cikin gida don magance matsalar hauhawar farashi.